Rumbun Ilimi, katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa, shine irinsa na farko a tarihi.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Daidaitacciyar Hausa. Daidaitacciyar Hausa ita ce Hausar da masana harshen Hausa a duniya suka haɗu a kan yin amfani da ita a matsayin rubutacciyar Hausa. Akwai kare-karen Hausa da dama da suka haɗa da Kananci, Zazzaganci, Katsinanci, Dauranci, Gudduranci, Sakkwatanci, Gobiranci, Aranci da sauransu. Samun wannan kuma ɗaukaka ce ga kowane harshe a duniya. Saboda haka sai aka samu daidaito a tsakanin waɗannan kare-karen Hausa, aka fitar da guda ɗaya rak ake nazarinsa a makarantu tun daga firamare har zuwa jami'o'i. Sannan kuma ake amfani da shi wajen rubuta Hausa a rubuce a ko'ina a faɗin duniya. Daidaitacciyar Hausa ita ce Hausar da ake amfani da ita a dukkan tsangayu da sashinan nazarin harshen Hausa a manya da ƙananan makarantu, kamawa daga firamare har zuwa jami'o'i a faɗin duniya. Ita ce Hausar da manazarta, marubuta, mawallafa, masu fassara da sauransu suke amfani da ita wajen rubuta littattafai, jaridu, mujallu, muƙalu, shafukan intanet da sauransu a makarantu da kafafen yaɗa labaru na duniya. Misali, idan aka ziyarci shafukan intanet na BBC Hausa, Muryar Amurka, Rediyo Faransa, shafin Rumbun Ilimi da sauransu, za a taras cewa da daidaitacciyar Hausa aka yi amfani wajen rubuta abubuwan da aka wallafa a shafukan. Amfanin daidaitacciyar Hausa. Babban amfanin daidaitacciyar Hausa shine fitar da kari ko salon Hausa guda ɗaya wanda za a riƙa amfani da shi a tsakanin dukkan sauran karurrukan Hausa. Wannan kuma ya taimaka sosai wajen samar da ƙa'idojin rubutun Hausa, samar da Hausar nazari guda ɗaya. Abin nufi a nan shine samar da Hausa guda ɗaya wadda ake nazartar harshen da ita, sauƙaƙa fahimtar harshen, samar da hanyar rubuta harshen Hausa guda ɗaya, da kuma yaɗa harshen Hausa ta siga ɗaya. Asalin daidaitacciyar Hausa. Fitattun masana a fannin harshe da suka haɗa da Zaruk, Kafin Hausa da Alhassan, a cikin littafinsu mai suna Sabuwar Hanyar Nazarin Hausa don Ƙananan Makarantun Sakandare, littafi na uku, wanda aka wallafa a shekarar 2010, sun ce daidaitacciyar Hausa an gine ta ne daga Kananci, tare da kafa hujja da cewa zamowar garin Kano a matsayin matattarar jama'a a ƙasar Hausa da kuma zaman ɗan Hausa, wato Hans Vischer, a garin, wanda shi ne ya fara kafa ƙa'idojin rubutun Hausa, na daga cikin dalilan da suka saka Kananci ya zama zakara wajen rubuta ƙa'idojin Hausa. Masha Allah, wannan shi ne ƙarshen darasinmu na yau.
Muna fatan sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin. 08039648244 ita ce lambar da ake saduwa da mu ta WhatsApp. Sunan shafinmu na Facebook Rumbun Ilimi, wanda muke fatan ku ziyarta ku kuma liking. Sunan tasharmu ta YouTube Rumbun Ilimi, wacce ita ma muke fatan ku tsinduma ku yi subscribing. Muna kuma da babban shafi na intanet mai suna shi ma Rumbun Ilimi, mai adireshi https://rumbunilimi.com.ng. Ku kasance cikin ƙoshin lafiya.
Makaranta ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi 'yan uwa. Haka ne.
Rumbun Ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa shine irinsa na farko a tarihi.